Mata suna da daraja, babu mai daraja mata sai mai daraja, sannan babu mai ƙasƙanta mata sai ƙasƙantacce, sai wulaƙantacce. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mata wasu abu ne masu daraja, babu mai daraja su sai mai daraja, babu mai ƙasƙanta su sai ƙasƙantacce, wulaƙantacce. Saboda haka daraja mace yana daga cikin addini. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja matan shi, ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya fi daraja matan shi, ya fi daraja iyalan shi, ya fi mutunta iyalan shi, ya fi ɗaukan ɗawainiyan su. Wa ana khairukum li ahli, yace ni ne kuma na fi ku dukkan ku, na fi ku alkhairi a gurin iyalaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk matsayin shi, duk girman shi, yana shiga gida ya taya matan shi girki, yana taya su aikin gida, yana taya su share-share da gyare-gyare da girke-girke. Kuma duk idan ya gama wannan, ya zo ya yi wasa da dariya da su. Manzon Allah har guje-guje yana yi da matan shi, saboda yanda ya daraja matan shi, ya saurare su, ya yi wasa da dariya da su. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda haka wasiyan manzon Allah ne daraja mata. Yace usikum bin nisa'i khaira, ina muku wasici da ku daraja matanku. Sannan kuma wasiyan Allah ne mata. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Allah madaukakin sarki ya ce ka daraja mata, musamman iyayenka mata. Sannan kuma manzon Allah ya ce a daraja su, a riƙe su da mutunci. Lallai Allah madaukakin sarki zai tambaye ku akan haƙƙin su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukan ku masu kiwo ne, kuma lallai Allah zai tambaye ku akan kiwon da ya baku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma barik